Dr. Idris a cikin tsokacin da ya yi ya taɓo matsalar da ta kunno kai ko take faruwa a jihar Bauchi, wanda kuma duk sai ta shafi kusan Najeriya baki ɗaya. Sai aka tattaro matsalan aka ce to a zo ma'aikatar shari'a a kirawo wannan mutumin da ya irin waɗannan bayanai a titsiye shi ya kare kansa, kuma a gayyato malamai daga ɓangarori daban-daban. Tunda a ma'aikatar shari'a ce, wannan tasa aka neme ni. Da na zo aka koro bayanan, na ce ina takardar da gwamnati ta rubuto, aka nuna man takardar da ta fito daga gidan gwamnati. Ina takardar da aka aika wa shi wanda ake son a yi zama da shi, aka nuna man ita. Ina malaman da aka gayyato, aka nuna man list ɗinsu da matsayinsu a kowace ƙungiya. Na ce to wallahi mu hukumar shari'a ta jihar Bauchi mu ne fa malaman gwamnati. Idan gwamnati bata nemi fatawa muka bata amsa sahihiya ba, to mun ci amanan gwamnati. Dole mu gaya mata gaskiya. Ni a fahimta ta babu alheri ga zaman nan. Domin sun ce ni zan jagoranci zaman. Na ce to in ko ni zan jagoranci zaman ina da observation, dole mu gaya wa gwamnati babu alheri a zaman. Dalili ko shi ne, ni ban ga laifin abin da ya faɗa ba. Sai dai wajen faɗin ne kowa da irin nasa usulubin, kamar yadda dokta ya faɗa. Amma yauce zan yadda da cewa za a bar Allah a nemi istigasa ko taimako wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ga ayoyi ga hadisai la tu'addu wa la tuhsa. Mu zo mu dogara akan rubuce-rubucen wasu sufaye, ko mu dogara akan waƙoƙi na yabon Annabi irin su Alburda su Ishiriniya, wanda suka ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda Allah ya ji shi. Sannan mu kira wannan malami mu ce masa ka kare kanka abinda ka faɗa. Alhali abinda ya faɗan nan ni a fahimta ta, kamar mutum ne ya zo ya ce maka rukunin musulunci biyan ne, ka ce baka yadda ba shi da ne, ya zo ya kare kansa. Ka yi tunani? Arkanul Islam ya ce biyan ne, babu ƙari. Sai wani ya zo ya ce a'a sun kai shida. To sai wanda yake gefe ko yake kula da ku ya ce to ku zo ku zauna kowa ya faɗi hujjarsa. Yaushe zan zo in ɓata lokaci na wajen kare rukunin musulunci biyar? Kenan kamar ina shakkan ba hakan ba ne. To wallahi sai ya zamana, kun ga abin da wannan paper ta faɗa, haɗin kai, sai ya zamana Izala 1, Izala 2, Salafawa mutum nawa? To dama masu zama su yi alƙalcin mutum biyan ne. Ukun nan duk suka ce su babu amfanin su zo akan ƙare wannan maganar da wannan malami ya yi, domin gaskiya ya faɗa. To idan ya zamana mutum uku daga cikin mutum biyar ni ne na shidan su, kai ma ka san inda nake.
Ina amfani a zo a zauna da shi akan abin da bai kai a zauna da shi ba? Idan ka ce furucinsa ne babu da'a, wannan gaskiya ce. A uslubin da ya faɗa bai dace ba, don babu girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shugabanka ne, ga shugaban majalisar malamai nan na Jos ta Arewa yana zaune, sai daga cikin shugabannin rassansa wani ya fito yana cewa ni abu kaza ba zan yi biyayya wa wani a kansa ba, ba zan biyayya wa wani a kansa ba, ko shugaban malamai na local government ma ya faɗa ba zan ɗauka ba. Abin ko da gaskiya ne zai ji wani abu a ransa, domin an ɗauko karabiti sannan aka zo aka rufe da shi. Don ba kilas ɗinsa ba ne. To yaushe za ka ambaci wasu shehunnai, wasu abin nan kaza kaza kaza, sannan ka zo ka ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ba ma layin da za ka kawo misali a nan ba ne. To wannan shine uslubinsa wanda yake maras kyau. Kuma da'awa kowa da irin uslubinsa, amma yana da kyau malami ya zamanto abin koyi wajen magana. Abin da ya faru kenan, kuma gwamnati ta yadda aka janye wannan zaman. Idan wasu masu ra'ayin sufanci suka yi gangami, ai asalin zugan da faɗe-faɗen ya taso ne daga Kano. Wani tsohon kwamishinan addini yake cewa sai an yi wa wannan malami na Bauchi irin abin da aka yi a Kano. In ko ba a yi haka ba to akwai wariya, babu haɗin kai. To kaga wannan ya nuna malamin nan jahili ne fitik. Ba yadda za a yi ka haɗa kes ɗin Abdul Jabbar da na Abdul Aziz, Idris Abdul Aziz na Bauchi, ka aje su a teburi guda ka ce daidai suke. Mahangan ba ta yi ba, ƙiyasin bai yi ba. To don haka duk bambance-bambancenmu wajen fahimta, wajen ayyuka, wajen gudanar da al'amura tsakanin izalawan da izalatu da salafawa, a nan an zo an haɗe tif. Ba abin da za a fito a yi cece ku ce ba ne akan abin da shi Idris Abdulaziz ya faɗa. Amma idan ka duba Izala 1 ba aƙidar mu ba kenan? Izala 2 ba aƙidar su ba kenan? Salafawa su dama matsalar su ita ce ba sa son wani ya shugabance su. Aƙidar su kenan. Shi Abdul Aziz ɗin kansa hula ce ba ta son hula a kanta. Aƙidarsa kenan. To amma sai muka zo muka haɗu akan fahimta guda, aƙida guda. Kana ganin akwai wani wanda zai fito daga wani wuri ya zo ya ruguza mana wannan fahimtar, ya karya mu? To a nan kam lallai babanmu ya haɗa sandunan mu guda, ba za mu iya karyawa ba, kowa aka bashi ba zai karya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon ƙarshe, shi ya taho mana da wannan addinin, kuma aƙidar da ya karantar da mu kenan, kar mu haɗa shi da Allah. Shi bawa ne na Allah kaman kowa, kar mu ɗauki mukamin Allah mu bashi. Wallahi in ka ɗauki mukamin Allah ka bashi, sallanka, hajjinka, zakkanka, azuminka duk a banza yake. Allah ya sa mu gane,
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai, muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.